Taskar Media.
Nijar ta samu giɓin kashi 50 na abinci saboda ƙarancin ruwa. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ce mafi yawan jihohin ƙasar na fama da giɓin aƙalla kashi 50 na abinci saboda rashin kyawun daminar bana. A rahoton da ta gabatarwa Firaministan ƙasar, tawagar ministoci da gwamnati ta tura ta ce an samu giɓin ne saboda dalilai da dama da suka haɗa da ƙarancin ruwan sama da ƙwari masu lalata amfanin gona da kuma rashin tsaro a wasu yankunan. Sheikh Malam Hassan Malam Gamkale ya ce ya zama wajibi gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa don farfaɗo da rumbunan tsimi na ƙasar. Rahoto daga Ali Edosh mai karatu, sai mun sake saduwa da ku a wani shiri na gaba. Kada ka manta mai sauraro, ka danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawa, don hakan shi zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shirye a koda yaushe. Da zarar mun ɗaura za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Mun gode.
Taskar.